Duk sanda wani abu ya faru a cikin masana'antar Kannywood, sai asiri ya tonu, an gane waɗanda suka shirya kutun gwila ko kisisina ko wani makirci na haɗa wasu rigingimu da suke faruwa a cikin masana'antar. Idan mutane ba su manta ba, a yanzu haka dai za mu iya cewa asiri ya tono da wanda suka haɗa rigima tsakanin Adam A. Zango da Ummi Rahab. Dama Hausawa suna cewa albasa fara ce, amma idan an juri ɓara. Abubuwa da suke kasancewa a cikin masana'antar Kannywood daga baya suke bayyana, ba sakamakon bincike da 'yan ƙwaƙwaf suke yi don gano suwaye suka shirya kaza. Ko da kuwa abin ya faru, gano waɗannan mutanen yana da matuƙar amfani saboda janye musu a cikin mu'amaloli. Kafin zuwan shirin gare ku, za mu karɓi saƙon talla. Rauda Travel and Tours Limited, ma'ana shahararren kamfanin shirya tafiye-tafiye ƙasashen waje. Kamar yadda al'umma suka sani, muna nan akan yadda kuka san mu, sai ma abubuwa da suka ci gaba. Wannan kamfani na shirya tafiye-tafiye mun shirya tsaf don zuwa Umar Azumi da dukkan tafiye-tafiye za ku iya samun mu. Ga lambar waya. Ga tsare-tsaren namu da shirye-shiryen namu duk domin ku, ko ku samu katafaren kamfanin Arauda Travel and Tours Limited, ko ku tuntuɓi Alhaji Umar Abdullahi Al-Mufti. Allah ka kai mu Rauda ta wannan kamfani mai suna Rauda Travel and Tours. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ce asiri ya tono shine ya zama title ɗinmu a cikin wannan bidiyo. Asiri ya tono na wasu mutane a cikin masana'antar Kannywood wanda suke haɗa rigingimu a cikin masana'antar. Ko rigima tsakanin darakta da furodusa, ko jarumi da darakta, ko jaruma da furodusa, duk tana kasancewa. Wayannan mutane gano su yana da matuƙar amfani, kamar yadda muka sanar a baya cewa dan a janye musu a cikin mu'amaloli, idan hali ya yiwu a iya mako su daga cikin masana'antar. Saboda kasancewar zaman su ba shi da wani matuƙar amfani. Idan ba a manta ba, jaruma Ummi Rahab, wacce Adam A. Zango tun tana ƴar ƙarama yake saka ta a cikin fina-finai. Wanda kuma jarumar bayan ta girma, Adam A. Zangon an ga ya ɗauke ta tana ƙarama, Ali Nuhu ma ya ɗauke ta tana ƙarama. Wanda daga bisani kuma ta fara tasawa yana saka ta a cikin fina-finai har ta zama matsayin budurwa. Ana cikin haka dai Ummi Rahab ɗin wasu suka dinga zargin cewa Adam A. Zango aurar ta zai, hakan zai iya barazana zuciyar yarinyar. Wanda kuma aga ɗaya daga cikin yaran Adam A. Zangon wani yayi gefe da ita da sunan zai aure ta, wanda Adam A. Zangon ma yayi wasu bayanai. Wanda yin wannan bayanan da Adam A. Zango yayi ya sa masu ziga suka bi yarinyar suka ziga ta akan ita ma ta fara wasu maganganu. Duk dai abin da ya wuce ya wuce, muna ƙoƙarin tabbatar muku da waɗanda suke shirya wannan abubuwa ne a cikin masana'antar Kannywood. Wanda an ga yarinyar bayan haihuwar tata, wanda tana ta ɓoye fuskar yarinyar, abin da ya faru yake faruwa ma a cikin 'yan gayu. Wanda za a haifi yaro, idan yake social media ce, zaki ci gaba da ɓoye jinjirinki har sai ya shekara 1 ko sama da haka. Wanda an ga Ali Nuhun shine ya juyo fuskar yarinyar, kuma daga nan ita kanta Ummi Rahab ɗin ita ma ta fara nuna fuskar yarinyar. Bayanar hakan dai bayan wannan daga bisani dai aka ga cewa Adam A. Zango ba shi da lafiya, shi kansa ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood kuma yaron Adam A. Zangon, wanda shine ya auri Ummi Rahab ɗin kuma ya ɗauke ta suka yi tattaki don saka alkhairi da alkhairi, wanda suka je suka duba Adam A. Zango ɗin asibiti. Wanda kuma Adam A. Zangon ya ji daɗin hakan, wanda kuma suka shirya wannan abin suna daga cikin yaran Adam A. Zango ne. Wanda daga bisani Adam A. Zangon ya gane gabaki da wanda suke shirya masa irin wannan kutun gwilar da sirrikan gidansa da suke fitar da shi, ya ma kore su gabaki ɗayansu, ba sa tattare da shi a yanzu haka. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.